Da yaushe da yaushe kuke ƙona turaren wuta a gidajenku? Irin wannan turaren wutan dai namu na gargajiya da ake tada hayaƙi. So a wannan bidiyon zan gaya muku matsalolin lafiyar da shaƙar hayaƙin turaren wuta zai iya sa ku kamu da su, tare da abubuwan da ko da a ce ba za ku daina kunna turaren wutan ba, abubuwan da idan kuna za su taimaka su rage muku yiwuwar kamuwa da waɗannan matsalolin na lafiya. Hayaƙin turaren wuta yana ɗauke da abubuwa da yawa da za su iya cutar da lafiyar ɗan adam, kamar su particulate matter, volatile organic compounds da kuma carcinogens. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da shaƙar waɗannan abubuwan za su iya sa mutum ya kamu da su. Na farko akwai respiratory problems, wato mutum ya zo yana samun matsala a respiratory system ɗin shi, wato system ɗin da yake da alhakin, ko kuma in ce system ɗin da yake ba ma mutum damar yin numfashi. Abu na biyu, akwai abin da ake kira allergic reactions, wato a zo a samu abin da jikin mutum baya so a cikin wannan hayaƙin na turaren wutan da ya shaƙa, sa'annan jikin mutum ya zo reacting ma wannan abu. Abu na uku, cardiovascular problems, wato matsalolin da suka shafi cardiovascular system na mutum. Shi ne system ɗin da yake da alhakin harba jini a jikin mutum, wanda ya ƙunshi su zuciya da jijiyojin jini. Abu na huɗu, yawan shaƙan wannan hayaƙin na turaren wuta, kamar yadda na gaya muku in the first place akwai carcinogens a ciki, so yawan shaƙan su zai iya increasing chances na mutum ya kamu da cancer. So ga abubuwan da za ku yi da za su kare ku su rage muku chances na kamuwa da waɗannan matsalolin da na lissafa, even though kuna amfani da turaren wuta. So abu na farko shine ku dinga amfani da natural da kuma high quality incense, wato ku dinga amfani da turaren wuta masu inganci sa'annan kuma natural ones. Abu na biyu, duk lokacin zaki turara turaren wuta a gidanki, ki tabbatar cewa bayan kin kunna shi ba wai zaki zauna ne ki shaƙe hayaƙin ba. A'a, lokacin da kika kunna ki fita ki bar shi. And in kika gama ƙonawa, ki tabbatar cewa kin buɗe windows da ƙofofi yanda za a samu ventilation da kyau, iska ya shiga ya rage wannan hayaƙin tare da abubuwan da wannan hayaƙin ya saki a cikin gurin. Abu na uku, a rage yawan amfani da turaren wuta. Ba wai ko da yaushe za ki zauna kullum ke ce cikin yin turare kamar wata bokanya ba, a'a. In ka kunna ki bada lokaci, wasu za ku ga sau biyu, sau uku a wuni su ta turare, su ta turare, kuma su ta shashshaƙe shi a rufe ko'ina gam, wai saboda kar ƙanshin turaren ya fita. In the process of trapping wannan ƙanshin turaren, za ki trapping hayaƙin da yake zuwa tare da shi, sannan ku zo ku shashshaƙe shi da duk waɗannan abubuwan da muka lissafa daga farko. So yana da matuƙar muhimmanci a rage yawan kunna shi. Abu na ƙarshe shine ki gwada amfani da wasu alternatives. Ba wai dole kullum sai kin ta kunna hayaƙi a gidanki ne gidanki zai yi ƙanshi ba. Akwai options da yawa waɗanda effects ɗinsu bai kai ma wannan ƙona turaren wutan ba, kuma su ma za su sa gidanki ya ƙanshi. So za ki iya gwada other alternatives ki gani. Allah ya sa mu dace.